Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakayyar Allah Ne na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Anti Sailuba, kallon mijin nata ta yi cikin murna sannan ta ce, "Wallahi shi yasa nake mutuwar ƙaunarka a rayuwa. Saboda duk wani abu da ke raina kafin na faɗa maka kawai sai na yi. Sai kawai na ji ka yi min albishir da shi, ni dai Allah ya haɗa ni da mijin da ya san matsalata, Allah ya bar mu tare." Abban Ruƙayya murmushi kawai ya yi sannan ya ce ta je ɗaki, gashi nan zuwa, zai je ya jawo Ruƙayya kunne akan tafiyar gobe. Murna ta yi sannan ta shige ɗaki. Ruƙayya baiwar Allah har ta jima da yin bacci ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Tashi ta cikin magagin bacci sannan ta buɗe ƙofar. Abban da ta gani tsaye yana jiran a buɗe ƙofar. Tsugunnawa ta yi ta gaida shi cikin girmamawa, shi ma ya amsa cike da kulawa sannan ya ce, "Ruƙayya, gobe ki shirya da wuri kamar ƙarfe 10 za mu je garin Dawaki gurin kakanninki, sannan ki ɗauko kaya kamar kala biyu haka domin kwana za mu yi." Murna ta kama Ruƙayya, bata san lokacin da ta rungume abban nata ba tana kukan murna. Shi kuwa tausayin Ruƙayya ne ya ƙara kama shi domin ya san lallai ya cuci Ruƙayya, ya raba ta da kowa. Yanzu rabonta da Dawaki ya kai shekara 17 zuwa 18. Rarrashinta ya yi sannan ya koma ɗaki ya kwanta. Washe gari tun ƙarfe 7 Ruƙayya ta shirya tsaf tana jiran fitowar abban nata, sai misalin ƙarfe 9:30 sannan ya fito cikin shigar shi mai ban sha'awa. Ruƙayya ta sunkuya ta gaida sa Abba, bai saki fuska ba ya amsa a taƙaice. Ita kuwa Anti Sailuba amsawa ta yaɗi da kulawa. Ha, wai ita a dole za a je ƙauye a karɓo kuɗi, shegiyar mata. Kya ji asalansa, tsohon mashin. Har bakin mota Anti Sailuba ta rako rabin ran nata tana cewa kar ya kai dare. Shi ma biye mata yi sannan ya shiga mota. Ita kuma Ruƙayya ta buɗe gidan baya ta zauna kamar yadda duk lokacin da tafiya ta dole ta haɗa su take yi. Bayan sun yi nisa kaɗan da gidan ne Abba ya tsaida da mota ya ce Ruƙayya ta dawo gaba. Cikin farin ciki ta dawo kusa da mahaifin nata. Jifatu Store ya tsaida motar shi ya umarci Ruƙayya ta fito su shiga tare. Da suka shiga wajen wasu tsadaddun dogayen riguna ya tsaya ya ce Ruƙayya ta zaɓi guda biyu masu kyau. Ai kuwa ta ɗauki masu kyau gwanin sha'awa. Kallon Abban tai tana mishi godiya. Daga nan gurin kayan abinci ya tsaya ya dinga zaɓar duk wani abu da ake buƙata domin girki. Gurin kayan ƙwalama ya tsaya ya dinga tsinta sannan suka garzaya gurin biyan kuɗi ya cake kuɗin ya biya. Ma'aikatan gurin suka ɗebo mishi ilahirin kayan suka sanya mishi a cikin mota. Godiya ya yi musu tare da ya musu kyauta ya tada motar shi suka ɗauki hanyar unguwar Badawa gidan abokin shi Alhaji Mahmud. A nan Ruƙayya ta canza kayanta ta saka wanda Abban ya siya mata. Ba su jima ba suka ɗauki hanyar Dawaki. Duk dangar da suka tsaya sai Abba ya ba wa almajirai sadaka, a haka har suka ƙarasa garin Dawaki. Motarsa a ƙofar gidan Malam Ɗahiru ta tsaya, wato kakar Ruƙayya. To fa, ba a nan gizo yake saƙar ba. Fitowa ta gagari Abba daga mota kamar yadda dariya ta gagari kare. Ita ma Ruƙayya tsayawa ta yi tana kallon Abban nata cikin tausayawa sannan ta ce, "Abba, ba mu zo ba ne?" Wata ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Ruƙayya, mun zo. Kawai kunya da tsoron abin da ka je ya dawo nake yi." Kawai sai ta ga Abban ya fara kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ita ma Ruƙayya ba ta da zaɓi ta karɓi kukan abin tausayi, duk cikinsu babu mai lallashin wani sai gunjin kuka ne ke tashi a cikin motar. Ruƙayya cikin kuka ta ce, "Abba, tun da nan ne gidan bari na fara shiga." Bai hana ta ba saboda har lokacin idanun shi ba su daina barin hawaye ba. Ruƙayya tana shiga cikin gidan ta ji wani daɗi ya ratsa zuciyarta. Sallama ta yi sannan ta wa matar da ke bakin rijiya ta amsa ba tare da ta ɗago fuskarta ba. Matsawa Ruƙayya ta cikin nutsuwa sannan ta ce, "Sannu da aiki, baba." Da hanzari matar ta jiyo domin wata murya ta ji wadda ta san mai muryar bata ƙara ganin ta ba. Bata ƙara ganin ta ba sai dai cikin mafarki. Kallon Ruƙayya ta yi, yanayin kallon tana yi kamar wata zautata, cikin ɗaga murya ta ce, "'Yar nan, lamarin ya kai ki dinga min gizo ina miki addu'a ki kwanta a kabari, ki kwanta a kabarinki cikin aminci, mu dai mun yafe miki." Ruƙayya dai ta sandare kamar wata gunkiya, ita kuwa matar da ta ga Ruƙayya ta ƙi ɓacewa sai ta fara magana cikin tsoro tana cewa, "Malam, yau na shiga uku, na shiga uku, fito ka ga ikon Allah. Ashe fatalwa gaskiya ce. Malam, malam." Lokacin da Malam Ɗahiru ya fito, shi kanshi sai da ya ja baya saboda tsananin tsoro domin a kwance yake yau kusan sati 2 ko ƙofar gida baya fita. Iyakacin shi tsakar gida, amma tuni ya ji babu inda yake mishi ciwo.
Ruƙayya da ta ga dukkaninsu sun tsorata da ganinta sai abin ya bata dariya. Cikin nutsuwa ta ce, "Baba, ni fa ba fatalwa ba ce, gurin ku na zo ni da mahaifina, yanzu haka yana waje yana jira na." Matar ce ta ƙara cewa, "Malam, na ji muryar ko?" Ko mai Malam Ɗahiru ya tuna kawai sai ya ce, "Yarinya, ya sunanki kuma daga ina kike?" Ruƙayya ta ji daɗi da mutumin ya fuskanci ita ba fatalwa ba ce. Cikin nutsuwa ta ce, "Sunana Ruƙayya Abdulra'uf kuma daga cikin garin Kano na zo." Tana kaiwa ƙarshe matar ta matso kusa da ita cikin wani irin yanayi ta rungume Ruƙayya tana cewa, "Dama ashe akwai ranar da za mu sake saka ki a cikin idanunmu. Dama ashe akwai ranar da Ra'ufu zai barki ki zo gare mu." Rungume juna suka yi suna ta kuka kamar rai zai fita. Yanayin kalaman matar ya sa Ruƙayya ta gane lalle wannan ita ce kakarta. Shi kuwa Malam Ɗahiru yana tsaye sai dai kabbara yake saki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tausayin mahaifin shi ya ƙara ziyartar zuciyarta duk da ya san Tausayin mahaifin shi ne ya ƙara kama zuciyar shi duk da ya san ba wani ƙarfi gare shi ba, amma har ya aurar da 'yan mata bakwai a lokacin ya roƙi Baba Maimuna ta shirya domin ta je gidan 'yan uwan shi ya ga gidajensu. Malam Ɗahiru ne ya ce da Abban Ruƙayya, ko da za ku tafi a guraren akwai tazara, ka bari idan kun dawo sai ku je. Abban Ruƙayya cikin saurin murya ya ce, "Ai baba, ba yau za mu tafi ba, sai zuwa jibi, kwana za mu yi." Malam Ɗahiru ya ji daɗi sosai, tare da suka shirya ya zuba su a mota suka tafi ziyara. Ai kuwa ƙannen sun ji daɗin ganin shi tare da Ruƙayya. Duk gidan da ya je sai da ya ba su kyautar 10,000 10,000. Ya ce su ja jari domin su tsaya da ƙafafunsu. Sai wajen isha'i sannan suka dawo gida cikin farin ciki. Bayan sun huta, Abban Ruƙayya ya ba wa mahaifin shi halin da ake ciki dangane da auren Ruƙayya. Malam Ɗahiru ya ƙara tsinkewa da lamarin Sailuba. Haka suka kusan kwana suna hirar yaushe gamo, sun shirya duk yadda abubuwan za su kasance. Na so na ji me suka tattauna amma fur sun ki ɗaga murya. Yau Ruƙayya ta yi baccin da ta daɗe ba ta yi irin shi ba. A ɓangaren Anty Sailuba tana can ta cika ta tumbatsa tana jiran shigowar Abban Ruƙayya ta sauke mishi kwandon tsiya. Har ƙarfe 10 babu shi babu labarin shi, ta kira lambar shi ya fi sau 100 amma ta ƙi shiga sam. Wani baƙin ciki ta ji ya kama ta gabaki ɗaya, gabaki ɗaya wani baƙin ciki take ji. Har ni wannan mutumin zai raina wa hankali, to wallahi idan har ya sake alaƙarsa ta gyaru da dangin shi, wallahi sai ya raina kanshi. Bata ƙarasa maganar ba ta ji wayarta ta yi ringing. Da hanzari idanun da suka kai kan sunan da ke kan screen ɗin. My husband ta ga an rubuta. Da hanzari ta ɗauka ta kara a kunnenta, bata ce komai ba har tsawon sakwanni. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Haba giwar mata. Ki yi haƙuri, na san ne miki laifi, ke kin san dole zai saka na kwana a wani guri. Maganar rabon gadon ne aka ce sai gobe, shi yasa na nemi guri. Wani tsohon abokina na ce zan kwana don kin san babu yadda za a yi na kwana a gidansu." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta, cikin shagwaɓa ta ce, "Haba, sai yanzu na ji daɗi. Ai ca nake ka manta da ni tunda ka haɗu da dangi." A ɓangaren Abban Ruƙayya ya ce, "Wani irin dangi kuma? Ni da na ce miki a gidan abokina zan kwana, saboda ba na so wata alaƙa ta sake haɗa mu da su." Ƙara riƙe wayar ta ya tsam kamar wani zai ƙwace, sannan ta saki shewa alamun ta ji daɗin lamarin, sannan ta fara magana cikin kissa. "Yauwa mijina, shi yasa a koda yaushe nake ƙara son ka, kullum burina ka zama cikin farin ciki. Allah dai ya bar mu tare." Abba a cikin zuciyar shi ya ce, "Ba amin ba, baƙar muguwa mai raba iyaye da 'ya'yansu." A fili kuma ya ce, "Ni na fi kowa sanin hakan, ke dai kawai ki min addu'a. Allah ya dawo da ni lafiya, idan na dawo insha Allahu zan yi miki tukwici da abin da baki taɓa tsammani ba." Murna ta dinga yi sannan ta yi mishi addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Sun daɗe suna waya, kowa na ƙoƙarin faranta wa ɗan uwan shi. Bayan Abban ya gama wayar ya juya ya kalli Malam Ɗahiru da Baba Maimuna. Sannan ya ce, "Ai ta nan zan iya yin maganin ta kawai domin burinta bai wuce na rabu da ku ba har abada. Ban san me yasa ta tsani dangina ba kwata-kwata ba, amma komai ya zo ƙarshe da yardar Ubangiji sai na ƙwato muku darajarku, ta san ni ma ɗan halak ne." Haɗa ido suka yi da mahaifin shi ya sunkuyar da kai sannan ya ce, "Baba, lamarin Sailuba sai Allah, shi yasa ne mata wannan dabarar. Da yanzu ta balbale ni da masifa kuma bata san yanzu duhu ya kauce, haske ya baibaye ni ba."
A nan ya dinga ba su labarin Sailuba, wani su jawo shi, wani kuma idanunsu baya iya haƙura sai ya zubta hawaye, musamman gwagwarmayar da Rukayya ta sha a rayuwa. Abba ya tattara nutsuwarsa sannan ya ce, "Baba, ina so za mu tafi tare da ku saboda wannan maganar da muka yi, domin komai zai fi zuwa da sauƙi idan muna tare." Malam Ɗahiru ya shiru na wani ɗan lokaci sannan ya ce, "A'a Ra'ufu, ba na so mu tafi tare, amma ni da Malam Awaisu za mu zo, idan ya so a lokacin ka gama shirin komai kafin ranar ɗaurin auren." Abba Rukayya ya amince da maganar mahaifin nashi, domin Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan dala da Goron Dutse ba zai hango ba. Haka suka kusan kwana suna hira kala-kala, sai wajen ƙarfe 2n dare sannan kowa ya nemi makwanci. Washe gari da sassafe Rukayya ta tashi ta yi shara da wanke-wanke, sai gidan ya yi tsaf. Bayan ta kammala ne Baba Maimuna ta fito daga gida kal kamar ba shi ba. Godiya ta yi wa Rukayya tare da yi wa iyayenta addu'a ta neman rahamar Allah. Sai misalin ƙarfe 5 na yamma sannan su Rukayya suka kamo hanya. Tunda suka taho take ta kuka kamar ranta zai fita. Abban ya kalle ta cikin tausayawa sannan ya ce, "Rukayya, ki haƙuri. Duk da na san ba kya son komawa gida, amma kar ki samu komai ya zo ƙarshe da yardar Ubangiji. Ina so ki zama mai haƙuri da biyayya, insha Allahu za ki ci ribar rayuwa. Ki sani ba zan yi abin da zai cutar da ke ba har abada da yardar Ubangiji." Amsa mishi da to kawai ta yi sannan ta share hawayenta. Kafin su je gida Abba ya tsaya yi musu take away. Sannan suka wuce. Dama ya faɗa wa Sailuba kar ta yi girki, baya so ta wahalar da kanta. Shi kuwa saboda yana tsoron ƙara tafkawa kaidinta. Lokacin da suka isa gida, da gudun da ta fito tana yi wa angon nata barka da zuwa. Shi kuwa kallonta kawai yake, a zuciyarsa ya ce, "Muguwa kawai, mage mai shirin ɗaukar rai." Anti Sailuba yanzu ta mai da hankali wajen bikin Jamil da Rukayya. Shi kuma ango Jamil kullum a bige yake zuwa. Kullum a bige yake zuwa zance. Yau ma kamar kullum a bige ya shigo gidan, banda warin giya babu abin da yake yi. Sun haɗu da Abba a ƙofar gida amma bai iya gaida shi ba, shi ma Abban bai tanka mishi ba. Abban wucewa ya tafi gidan su Imran. A lokacin da Abba ya ƙarasa gida, a ƙofar gida ya tadda Imran na karatun Alƙur'ani. Abba take ya ji ƙaunar Imran ta ƙara shiga zuciyarsa. Matsawa ya yi kusa da shi sannan ya mishi sallama. Da hanzari Imran ya amsa sallamar. Sannan ya sauka daga kan bencin. Tsugunnawa ya yi cikin ladabi sannan ya gaida shi. Gaisawa suka yi ta mutunci sannan Abba ya tambaye shi mahaifin shi yana gida. Ya amsa mishi da i. Mahaifiyar shi tana gida, ya amsa musu da i, tana nan Abba. Abba ya aika Imran gurin Umman yana so za su yi magana. Ko da Imran ya je ya faɗi saƙon, Umma cewa ta bismillah ya shigo. Abba ya wa Umma bayani sannan ya nemi a yi mishi afuwa kan abin da ya faru, sannan ya nemi a haɗa Imran da Rukayya aure a karo na biyu. Umma ta yi matuƙar farin ciki da Abban Rukayya ya zo mata da wannan magana, ta ce babu komai, za ta je ta saka kawun shi domin a tsaida rana. Abba ya ji daɗi sosai, a haka suka yi salama kowa na yin godiya. Ko da Abba ya tafi, Imran da sauri ya zo gurin mahaifiyarshi, jiki na rawa ya fara magana. "Umma, lafiya Abban Rukayya ya zo? Ko dai akan rashin zuwa karɓar kuɗin zancen ne ya sa? To wallahi Umma, in dai zuwa ya yi a je a karɓi kuɗin, Allah babu mai zuwa. Umma, kin san ina son Rukayya, me yasa ba za ki ba shi haƙuri ba? Ya Allah ka kawo min tallafi ciki." Tuni kuka ya ci ƙarfin shi ya kasa ƙarasa maganar tashi. Da gudu ƙannen shi Hassana da Husaina suka zo inda su Imran da Umma suke. Ba su bi ba'asi ba suka hau kuka. Umma tsayawa ta tana dariya. Sabida yanayin ƙuruciyarsu tana burge ta, domin babu komai a cikinta illa ƙaunar junansu. Ɗaure fuska ta sannan ta ce, "Wannan ai ku ne Sahoro da Sahorama. Ko ba ku san komai ba kawai sai ku hau kuka. To dukkaninku albishirinku." Cikin kuka suka amsa da goro. Umma cikin farin ciki ta ce, "Sirikina ya amince Imran da Ruƙayya su zama ma'aurata." Kafin Umma ta kai ƙarshen maganar ta dukkaninsu suka gane me take nufi. Tuni Imran ya sunkuci Usaina ya dinga tsalle da ita a tsakar gida. Hassana kuwa ta ƙanƙame Umma tana murna. Tuni farin ciki ya gauraye gidan, kowa na nuna wa Imran irin daɗin da ya ji. Umma kuwa tsayawa ta tana kallon ikon Allah, duk da ta san za a yi ya fi haka domin dukkaninsu suna ƙaunar Ruƙayya. Imran cikin farin ciki ya ce, "Wallahi Umma, ai dole ne na baki tukuici saboda kin faɗa min magana mai daɗi. ‘Yan biyu ko kuma ku shirya na kai ku Jifatu ku zaɓi irin kayan da za ku saka ranar bikin."
Ai kuwa murna suka yi ta yi, dukkaninsu suka shige ɗaki domin ɗauko hijabi. A ɓangaren Anty Sailuba kuwa tana falo ita da bugaggen ɗanta suna shirya yadda bikin zai kasance. Ko da Abba ya shigo, zama ya yi ciki suka dinga shirye-shiryen. Abba ya kalli Sailuba sannan ya ce, "Yawa, dama ina so na faɗa miki babu wani lefe da za a yi mata domin isassu ake yi wa. Kuma danginta sun ce za su zo, kar ki ɗaga hankalinki, su zo su ci shinkafa su tafi." Maimakon ta ji haushi sai ta saki shewa sannan ta ce, "Kai, na gode ƙwarai, farin ciki na, Allah ya bar ƙauna. Sannan maganar mutan ƙauye babu damuwa, su yi ta zuwa, amma ka sani za su yi aiki iyakar ƙarfinsu, abinci kuma su ci su yi kashi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.